Labaran barka da rana da kuma yammacin wannan rana a wannan lokaci da muke gabatar da sabon sharhi kan Jamhuriyar Nijar da kuma sabon ci gaban da Jamhuriyar Nijar ɗin za ta samu, musamman ma ƙoƙarin da take na buga sababbin kuɗaɗenta da zai kawo ƙarshen amfani da sefa. Yanzu haka dai ana sa ran ƙasashe 10 ne za su aminta da wannan sababbin kuɗaɗen na Jamhuriyar Nijar har ma a fara kasuwanci a tsakaninsu. Jerin ƙasashen dai sun haɗa da Mali, Burkina Faso, da wato ƙasashen da suka shafi wato Algeria, Morocco, wato Togo, wato da sauran ƙasashe da ake tsammanin cewa yanzu haka ana kan ziyara. Akwai ƙasar Turkiyya da ƙasar Rasha, wadda kwanan nan Firaminista Muhammad Ali Lamine Zeine ya ziyarci ƙasar ta Turkiyya, wanda a yanzu haka ma yana ci gaba da gabatar da ziyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Ku danna mana alamar like, ku danna alamar subscribing idan yanzu kuka fara zuwa. Yanzu haka dai za a iya cewa Nijar ta fara shirya yarjejeniya tsakaninta da ƙasashe 10. Haɗin gwiwar kuma da tattaunawar da Nijar ɗin ke yi da ƙasashen na duniya, idan muka cire Mali, Burkina Faso da suka kasance dama ƙawayenta ne, sauran ƙasashen dai sun haɗa da su Rasha, Turkiyya da sauran ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki. Da wato dalilin haɗa wannan mu'amala shine wato domin ci gaba da kasuwanci da kuma yin amfani da waɗannan sababbin kuɗaɗe wajen yin kasuwancin ɗanyen man fetur da kuma gas, wanda Nijar ɗin za ta dinga fitarwa zuwa waɗannan ƙasashe. A daidai gaɓar da ake sa ran dakatar da amfani da sefa, za a fara amfani da sabon wannan samfurin kuɗi na Jamhuriyar ta Nijar, wanda kuma ake sa ran zai kawo ci gaba ƙwarai da gaske. Wannan ya sa sojojin suke nuna ma duniya fa da gaske suke, domin kuwa haɗa mu'amalar yanzu ƙasashe 10 karon farko tun bayan da wato aka raba gari da Faransa da kuma ƙungiyar ECOWAS. Muhammad Ali Lamine Zeine dai shugaban wato a ko kuma a ce firaministan Jamhuriyar ta Nijar da yanzu haka yake kan ziyarce-ziyarce ƙasashen Larabawa baya ga wato ƙasashen Afirka da za a iya cewa ana tattaunawa da su. Nijar ɗin dai na ƙoƙarin fara tattaunawa ta samu ƙasashe kamar 20 kafin wato yanke hukuncin fara amfani da sababbin kuɗaɗen da take bugawa. Kuɗaɗen dai haɗin gwiwa ne Mali da Burkina Faso da Nijar ɗin. Yanzu haka dai saura kaɗan ya rage a kammala buga waɗannan sababbin kuɗaɗe da ake sa ran za su taimaka ta fuskar kasuwanci da kuma mu'amala. Hakan dai yana da matuƙar muhimmanci da zai taimaki Jamhuriyar ta Nijar ta fuskoki da dama da kuma farfaɗo mata da tattalin arzikinta, kamar yadda sojojin suka bayyana. Ku kasance da wannan tasha ta mai albarka wajen danna mana alamar like da kuma danna mana alamar subscribe, wato alamar ɗan yatsa. Komai a wannan tasha kyauta ne, ku sharing, ku like akan wannan bidiyo.